Allah ya yi magana sai ya zama yana ja in ja. Ayoyi biyu ne, al'ayatu shar'iyya da al'ayatul kauniya. Waɗannan ayoyi da muke karantawa na Alƙur'ani, mun tashi a aya kaza, mun tsaya a aya kaza, ana ce musu al'ayatu shar'iyya. Al'ayatul kauniya su ne halittu, mu ne, dabbobi ne, itatuwa ne. To yadda kaga cikin halittar Allah ba kure, haka cikin maganganunsa ba kure, haka cikin ayyukansa ba kure, haka cikin hukuncinsa ba kure. Idan ya yi magana, maganar baka isa ka cimma gyara a cikinta ba. In ya yi aiki, aikin baka isa ka kama gyara a cikin aiki ba. To haka in ya yi hukunci, hukuncin ba gyara a cikinsa. Sai ya ce idan aka mutu aka zo rabon gado, ‘ya'ya namiji ya ɗauki kaso biyun ‘ya mace, akwai gyara a ciki? A'a. Yadda kaga cikin halitta baka ga gyara ba, wallahi haka cikin maganganunsa da hukuncinsa ba gyara a ciki. Cikin maganganunsa da hukuncinsa babu gyara a ciki. Alladhi khalaqa fasawwa. Duk maganar da kaji Allah yayi, duk maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, abin da ke kanka kawai sallamawa. Sallamawa. Amma a ce ka gano gyara cikin maganganun Allah, ka gano gyara cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba zai yi ba. Ba sai dai in an samu matsala kuma daga tunaninka. Ya haka ne ai. Maras lafiya yakan koka abubuwa da yawa, in aka bashi abinci ya ci sai ya ji da ɗaci. To ai ba abincin bane da ɗaci, shine yake da matsala. To idan mutum ya zan ba shi da lafiyayyen hankali, shine yake kiyasta daidai ko ba daidai ba a cikin maganganun Allah ko maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko a cikin wannan shari'a mai albarka. To yadda kaga Allah ya yi halitta, ya daidaita halittar, haka duk hukunci da ya yi, hukuncin daidaitacce. Ko kwana 3 ne haka, na ga wani ɗan bidiyo na wata mata ana hira da ita a gidan rediyo, tana cewa bin addinin nan zai kawo mana matsala a wajen shugabanci. Na ce to Najeriya matsalar da aka shiga an bi Allah ne? Dokan Allah ake bi? Ai matsala kan rayuwarki, kin riga kin shiga matsala. A ba malam. To dokar dai ba dokan constitution ba ne, kuma ba dokan Allah ake hukuntawa ba. To dokan Allah ne ta sa mutane a cikin wannan matsala? Dokar Allah ba za ta taɓa sa wani a matsala ba. Ba za ta taɓa sa wani a matsala ba. Dokar Allah ba za ta taɓa sa wani a matsala ba. Kaga wannan constitution ɗin, wannan shine matsala. Shine matsala. Eh, shine matsala. Dokan Allah ba za ta taɓa sa wani, kuma ba a taɓa ba. To yaya Allah ma zai zo da tsari kuma ya sa wani a matsala? Ba zai yiwu ba. Eh, to irin wannan dama rashin sanin addini ne. Yau addinin daga nesa ake kallonsa. Ba a san shi ba. Ba a san shi ba. Ba a san shi ba. Ita tana ganin in an ce mata su fito a yi komai da su. To kaza, a yi kaza, a yi kaza, nan ne matsalar za ta bar. Allah ya shiri mutanenmu. Allah ya shiri mutanenmu. To yadda Allah ya daidaita komai a cikin halitta, haka Allah ya daidaita komai cikin al'amuransa. Wallahi babu wani abu, babu wani abu cikin hukuncin Allah in ba rahama ba. Babu wani abu cikin hukuncin Allah in ba alkhairi. Alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara.
Fahada, shine kuma ya kaddara ma kowace halitta tsarinta, rayuwarta, fahada, kuma ya shiryas da ita yadda za ta gudanar da rayuwa. Allahu akbar. Wallazi qaddara, shi ya tsara ya kaddara ka zama namiji, fahada, sai ya dora ka kuma akan tsarin maza. Wallazi qaddara, shi ya shiryas da su zuwa ga tsari na rayuwarsu. Tinkiya, yadda aka yi ta a tinkiya, tsarinta sai aka mata ta sa bakinta a cikin abinci ta ci. Wallazi qaddara fahada, kai kuma sai aka tsara ma ka ɗauka ka sa a bakinka, kai kuma in ka sa bakinka a ciki ba zai yiwu ba. Wallazi qaddara fahada. Qala rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada.
الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Annabi Musa ya ba da amsa wa Fir'auna da ya tambaye shi game da Ubangiji, sai ya fito mishi da abun ololo. Rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalqahu, Allah shi ya ba ma komai halittarsa, tsarinsa. Yatsu nawa nawa za a sa wa ɗan adam? Biyar biyar. Allah ce duk shi ya tsara wannan. Thumma hada, sannan kuma sai ya shiryas da su yadda za su yi amfani da su. Kai da kake da yatsu biyar a hannunka, sai kaga kamar normal ne haka, inda tsautsayi zai zo, Allah ya sauke, a cire ɗaya, sai kaga yanayin hannun ya canza. Madalla. Inda za a cire yatsa ɗaya a yatsun kafanka, yatsa ɗaya, sai tafiyarka ta canza. Daidaituwar tafiyan yana alaƙa da tsayuwan yatsu biyar ɗin a kafanka. Haka ne. Idan wani ya taɓu, sai kaga jikin ya karkata. To haka Allah ya shirya da mutane, haka Allah ya shirya da mala'iku, haka Allah ya shirya da aljanu, haka Allah ya shirya da dabbobi, haka Allah ya shirya da itatuwa, haka Allah ya shirya da ƙwari, duka zuwa ga yaya za su gudanar da wannan halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Wallazi qaddara fahada. Idan mutum na jin bayan gida, maimakon ya zubo, sai aka mishi wa'insu alamomi da zai ji. Idan yana cikin mutane sai ya fita, ba wanda ya san abin da ya fita shi. Haka ne ko ba haka ba? Wannan alamar ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Inda ba ita, zuwa kasuwa zai yiwu? Inda ba ita, aikin ofis zai yiwu? Inda ba ita, sana'a zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Yana fito da allantakansa ne ya nuna maka shi ne Allah. Aka yi alamomi da in kana jin bawali za ka ji, sai ka tashi ka fita. In ka gyara kanka, ka tsabtace kanka, ka fito kai ta turanci. Wani turancin da kake jin daga bayan gida ya fito ya zo bakin mic ɗin. Daga bayan gida ya fito ya zo cikin mic ɗin. Haka ne ko ba haka ba? Amma akwai wanda ya sani? Babu. Allah ya rufa mishi asiri. Haka ne, wanda ya samu matsala na jinya, wani bayan gidan yana fita bai sani. Shi kenan kuma larura ta zo. Ya zama ɗawainiya, ya zama ɗawainiya wa jama'a. Dukiya ta taɓu, jiki ya taɓu, tunani ya taɓu, kuma ana nan a cikin damuwa. Wadda Allah ya tsare mishi wannan, ya mai ni'ima ko bai mishi ba? Ya mishi. Shi yasa ai yana daga cikin wauta da nuna rashin cikan hankali, wato cikakken wadda bayi da hankali shine ɗan shaye-shaye. Shi fa wadda bayi da hankali, idan hankalin ya gushe, sai ya ɗaga hannu ya daki mahaifiyarsa.
Idan hankali ya gushe, sai ya shiga gobe hankali. Wallazi qaddara fahada. Allah shine ya kaddara rayuwa wa bayi, ya kuma shirya da su zuwa ga yadda za su gudanar da rayuwarsu. Idan mutum yana buƙatar abu kaza, Allah sai ya sauƙaƙe mishi, ya tsara mishi yadda zai gudanar da abu. Duk jaririn da ka gani ya kama mama ya sha bayan an haife shi, haka Allah ya tsaro shi da kayansa. Ba koya mishi ake yi ba, ana ba shi mama sai ya kama kuma ya fara sha. Wallazi qaddara fahada, da Allah ya halicce sai ya tsara mishi yadda zai sha. Wallazi akhrajal mar'a, kuma shine wanda ya fitar da makiyaya, abinda za a ci, wajen da za a yi kiwo, masara, dawa, gero, shinkafa, ciyawa, ganyayyaki. Wallazi akhrajal mar'a, shi ya fitar da wurin da za a yi kiwo domin a rayu. Dabbobi ne, mutane ne, sauran halittu ne, duka Allah ya samar musu da makiyayarsu. Inda za ka gane Allah ne ya samar, za ka je ka samu ƙauyen da kudu da arewa, gabar da yamma, ba su da wani abu da suke mora da sunan gwamnati, amma suna da gun da za su yi kiwon dabbobinsu, suna da gun da za su noma abincinsu su ci. Jama'a mun fahimta? Wallazi akhrajal mar'a, Allah shine ya tsirar, ya fitar da wurin kiwo inda za a samu abinci na mutane da dabbobi da dukkan sauran halittu da suke bukatuwa zuwa ga wannan makiyaya. Allah ce shi ya fitar da shi. Ina jin suratu Abasa ne, ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi, dan adam ya zauna yayi dubi, yayi nazari, Allah ya ce game da abincin da yake ci. Anna sababna al-ma'a sabba, Allah ya ce kafin a samu abinci. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, Allah ce kuma sai mu tsaga ƙasa domin abincin ya fito. Akwai wanda yake bi gonansa ya tsaga wa masararsa yadda ƙasa za ta fashe don amfanin ya fito? Idan kuma aka lazimta maka haka, za ka ci riba a noma? Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, Allah ce sannan muka tsatsaga ƙasar yadda abincinsu zai fito. Fa'ambatna fiha habba, Allah ce sai muka tsirar da dukkan dangin tsaba da ake riƙa a matsayin abinci. Gero ne, shinkafa ne, masara, alkama, duk abin da tsaba ne, Allah ya ce sai muka tsirar da shi. Fa'ambatna fiha habba wa inaban wa qadba, Allah ce muka fitar da inabi da ciyawa. Ai kasan dai ciyawan yadda za a yi da shi. Wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakla, da kuma zaitun, wa zaitunan wa nakla, da zaitun da dabinai, wa hada'ika gulba, Allah ya ce da gonaki manya da suke cike da itatuwa da ganyayyaki daban-daban. Wa fakihatan wa abba, Allah ya ce muka fitar muku da 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki da dabbobinku za su ci. Sai ce mata allakum wa li an'amikum, domin kyautata rayuwarku da jin daɗinku da kuma dabbobinku.
Mata'an lakum, jin daɗi gare ku, rayuwa gare ku, amfani gare ku, wali an'amikum, da kuma dabbobinku. Duka waɗannan ababa da Allah ya ambata, akwai wani mai yin su koma bayan Allah? Babu.